Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV. Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Baushar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Hukumar alhazai ta Najeriya ta ce ta kammala dawo da alhazan Najeriya waɗanda suka gudanar da ibadar aikin hajjin bana. Tsohon shugaban majalisar dattawa Sanata David Mark ya bayyana ficewarsa daga jam'iyyar PDP. An kammala jana'izar marigayi Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata a Madina, yayin da tawagar gwamnatin tarayya da ta jihar Kano suka halarta. Daidai lokacin da sojoji suka tabbatar da hallaka 'yan Boko Haram 10 a jihar Borno. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau dai muna Laraba, 7 ga watan Almuharram shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 2 ga watan Yuli na shekarar 2025 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu ko sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Hukumar alhazai ta Najeriya ta kammala dawo da alhazan ƙasar baki ɗaya. An dawo da alhazan Najeriya bayan kammala aikin hajjin bana na shekarar 2025. Mai magana da yawun hukumar Fatima Sanda Usara ce ta tabbatar da haka yau Laraba a Abuja. Ta ce jirgi na ƙarshe ya kwaso alhazan jihar Kaduna su 87 ya sauka yau da ƙarfe 10:30 na safe. Shugaban hukumar Abdullahi Sale Usman ya bayyana jin daɗin sa kan yadda aikin na bana ya gudana. A cewarsa an kammala aikin cikin nasara. Sannan ya buƙaci alhazan da su wato da suka dawo da su gaba da sanya Najeriya cikin addu'a kan ƙalubalen da ƙasar ke fuskanta. Haka kuma hukumar ta NAHCON za ta ci gaba da ƙara ƙaimi wajen ganin ta samar da abubuwa na ci gaba musamman a yayin aikin hajji na gaba. Jam'iyyar NNPP a Kano ta musanta raɗe-raɗin da ake yaɗawa cewar tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a Najeriya ƙarƙashin jam'iyyar Sanata Rabiu Musa Kwankwaso na shirin komawa jam'iyyar APC. Shugaban jam'iyyar Hashimu Dungurawa ne ya bayyana haka jiya Talata yayin ganawa da jaridar Tribune Online. Ya ce babu tushe balle makama a labarin da ake yaɗawa dangane da ficewar Kwankwaso daga jam'iyyar NNPP zuwa APC. A cewarsa ana yaɗa labarin ne saboda tasirin Kwankwaso a siyasar Najeriya, wanda kuma hakan ya taimaka musu. Ya ƙara da cewa al'umma sun gamsu cewar Kwankwaso ba ɓarawo ba ne kuma ba ɗan damfara ba ne, illa ɗan siyasa da ya mayar da hankali kan siyasarsa. A don haka ya ce ba zai ce komai akan raɗe-raɗin da ake yaɗawa ba. Ko da dai Dungurawa ya ce akwai kyakkyawar alaƙa tsakanin Kwankwaso da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Tsohon ministan harkokin cikin gida a Najeriya kuma tsohon gwamnan jihar Osun wato Rauf Aregbesola ya zama sakataren jam'iyyar ADC na ƙasa na riƙo. Aregbesola dai shine tsohon ministan harkokin cikin gida a wato lokacin tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ƙarƙashin jam'iyyar APC. Tawagar 'yan siyasa daga jam'iyyu daban-daban ne suka zaɓi ɗauko jam'iyya domin karawa da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu a zaɓen 2027 da ke tafe. Aregbesola ya amince da riƙon muƙamin sakataren jam'iyyar da aka bashi, sannan ya nemi haɗin kan jama'a ciki musamman 'yan tafiyarsu da su bashi haɗin kai wajen ganin an kai ga gaci.
Tawagar 'yan siyasar dai ta zaɓi karawa da shugaba Bola Ahmed Tinubu a zaɓen 2027 da ke tafe domin ganin sun karɓe jagorancin shugabancin ƙasar daga hannun jam'iyyar APC. Ko da dai a ɓangaren gwamnatin tarayya sun ce ba sa jin koɗar dangane da haɗakar 'yan siyasar da suke yi. Masu kallo da sauraro, labaran ranar kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266. Za mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran zai ɗora.
Domin faranta wa 'yan uwa da abokan arziki, akwai buƙatar kyautatawa a tsakani. Babbar kyautatawar da za ta faranta zuciyar masoyanku bai wuce ku yi musu kyautar mai na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil yana da inganci da kuma ƙara lafiya ga ƙara ɗanɗano a cikin girki. Ina ji na matsayin cikakken mai gida a yayin da na je cefane na haɗo da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Domin zama ta gaba-gaba a wajen mai gidanki, dinga yi masa girki da man girki na Alrayyan Vegetable Oil domin sace zuciyarsa a cikin sauƙi. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil an samar da shi daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiya. Ina 'yan kasuwa, gidajen abinci wato restaurant, ɗaiɗaiku da ƙananan masu sana'o'i na abinci. Kuna da zaɓi domin fito da ɗanɗanon girkin ku ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Maza ku garzaya domin mallakar man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Akwai manja da aka samar daga zallar kwakwar manja da kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Haka zalika akwai matsakaici mai ɗaukar lita 10. Sannan akwai mazubi mai ɗaukar lita 5. Daɗin ɗanɗanon girki da ƙara lafiya sai masu.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku sha'afa, labaran kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Wannan kuma gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Tsohon shugaban majalisar dattawa a Najeriya, Sanata David Mark, ya bayyana ficewarsa daga jam'iyyar PDP. Sanatan wanda ya aike da wasiƙar ficewar daga jam'iyyar ya ce ya fita ne sakamakon rikicin cikin gida da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa a ciki. Rikicin shugabanci ne dai ya dabaibaye jam'iyyar wanda ta shafe shekara da shekaru a cikinsa. Sanata David Mark dai, wanda ɗan asalin jihar Benue ne, ya zama shugaban tawagar ƙawancen siyasa da ake zargi za su ɗauko jam'iyyar ADC. Sanata Mark ya aike da wasiƙar ficewar daga jam'iyyar ga shugaban jam'iyyar na mazaɓarsa ta Otukpo a jihar Benue. A jiya Talata wasu jigajigai na jam'iyyar PDP suka haɗa taro a Abuja wanda tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar ya halarta. Haka kuma akwai tsohon gwamnan jihar Cross River da tsohon gwamnan jihar Jigawa Sule Lamido. An kammala jana'izar marigayi Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata jiya Talata a Madina. Tawagar gwamnatin tarayya ta Najeriya da gwamnatin Kano da manyan.